Ka'aba tana nan an gina ta shekara 2000 kafin komai. Kafin ma ɗan adam ya fara zuwa ya zauna, Ka'aba tana nan wajen a gine.
Tana jiran ɗan.
Eh, shekara 2000. Arabia an gina ta shekara 2000 kafin zuwan kowa ma nan wajen santa Ka'aba ɗin. Kuma santa Ka'aba ba waje ne na wasa ba, saboda akwai Baitul Ma'mur. Saboda haka Annabi Ibrahim, ita Saratu 'yar uwarsa ce. Ya aure ta da suka to daga Iraki suka zo Syria, sannan kuma a irin tafiya da ike yana yin tafiya da ita. Ka gane? Sai ɗauko ta daga Falastini ɗin a irin tafiya da ike zuwa ƙasashe, sai ya je Misra. A Misra, sarkin Misra da ya gani sai ya ƙwace ta ba. Ya ƙwace ta.
Tun da can sarakunan ma Afirka suna irin wani.
Eh mana. Eh, zalunci ba, saboda kenta ya isa. Sai ya ƙwace Nana Saratu. Da dare ya miƙa hannu zai taɓa Nana Saratu, hannunsa ya shanye. Kamar Annabi Yusuf, babarsa Rahila, ka gane ko, da yayata Liya, duk 'ya'yan Laban ne. Ka gane? Kuma Annabi Yaqubu duk ya aure su. Ya da kanwa ne, kuma uwa ɗaya uba ɗaya, kuma Annabi Yaqubu ya aure su. Kuma annabawa da yawa an haife su a Misra ma.
Ba iya Annabi Musa da Annabi Haruna da Annabi Yusufa bane kawai muka gani.
Har Annabi Yusha'u an haife shi a Misra. Annabi Yusha'u ɗan Nun. Bayan Annabi Musa da Haruna, ka gane ko? To akwai yaron Annabi Musa, Yusha'u ɗan Nun. Shi ma annabi ne daga baya, shi ma a Misra aka haife shi. Sannan kuma wasu annabawan da yawa sun je Misra, kamar Annabi Ibrahim ya je Misra. A Misra aka ba shi Hajara. Aka ce ta je ta taimakawa a Saratu ta mata bauta. Ka gane? Da suka taho kuma suka dawo Falastini suka ci gaba da zama bayan ya fito daga Misra. A Misra ma an samu matsala. Saboda ka san na Saratu kyau ne da ita. Masana tarihi ma sun ittifaki ba taɓa mace mai kyau a duniya kamar na Saratu ba. Kyakkyawa ce. Kuma ƴar uwa Annabi Ibrahim ce. Ka gane? Ubansu ɗaya kenan da Annabi Ibrahim. Ka san a zamanin wancan ana auren mutum yana iya auren ma wanda suke uba ɗaya a wancan zamanin. Kamar Annabi Yusuf, babarsa Rahila, ka gane ko, da yayata Liya, duk 'ya'yan Laban ne. Ka gane? Kuma Annabi Yaqubu duk ya aure su. Ya da kanwa ne, kuma uwa ɗaya uba ɗaya, kuma Annabi Yaqubu ya aure su.
Ba ɗaya ce ta rasu ba sai aka
A'a, a'a, a'a. Liya aka fara aura, sannan aka auri Rahil. Ka gane ko? Kuma sun zauna a lokaci ɗaya. Ya da kanwa. Duk 'ya'yan Laban ne. Wani mutum ne a Syria. Ka gane? Saboda ka sannan doka ta yadda ka yi auren 'yan mata biyu uwa ɗaya uba ɗaya ma. Ka gane? Amma Qur'ani daga baya zuwan Annabi Muhammadu waccan dokar ta shafe. Wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salafa. An hana ka auri 'yan mata guda biyu 'yan uwan juna sai dai abin da ya gabata wancan da ya wuce. Ka gane? Saboda haka Annabi Ibrahim, ita Saratu 'yar uwarsa ce. Ya aure ta da suka to daga Iraki suka zo Syria, sannan kuma a irin tafiya da ike yana yin tafiya da ita. Ka gane? Sai ɗauko ta daga Falastini ɗin a irin tafiya da ike zuwa ƙasashe, sai ya je Misra. A Misra, sarkin Misra da ya gani sai ya ƙwace ta ba. Ya ƙwace ta.
Tun da can sarakunan ma Afirka suna irin wani.
Eh mana. Eh, zalunci ba, saboda kenta ya isa. Sai ya ƙwace Nana Saratu. Da dare ya miƙa hannu zai taɓa Nana Saratu, hannunsa ya shanye. Hannunsa ya shanye, ya sami paralyze. Eh, hannunsa ya shanye. Ya sami paralyze. Ya sake yin attempting, hannunsa ya ƙara shanyewa.
Duk da haka.
Eh, aikenta ne ya isa Nana Saratu. Tabarakallahu ahsanul haliqin. Saboda haka daga ƙarshe dai da gari ya waye, ya roƙe ta, ya roƙi Annabi Ibrahim, shikenan hannun nasa ya warke. Ka gane? Shi bai san ma Annabi Ibrahim annabi ba ne. Nana Saratu. To abin da ya faru kenan da ita a Misra. Ka gane ko? Wannan labarin idan ka je ka karanta Sahihul Bukhari zaka gani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan labarin. Ba wai labari ne na Isra'iliyat ba ko wai na Bible. A Annabi ya faɗi wannan labarin a cikin Sahihul Bukhari. Ka san wasu Kiristoci suna ga kaman wai idan ana bada labarin tarihi sai su ce wai ai an ɗauko daga cikin Bible. A ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Akwai dai kamanceceniya ta wani fannin, kamar tarihin Annabi Yusuf a cikin Bible, in ka ɗauko na Qur'ani za ga bambancin kaɗan ne. Ka gane ko?
Na'am.
Amma tarihin Annabi Ibrahim gashi nan a cikin hadisi ma. Alal misali, Buhari volume 4 sifili na huɗu hadisi na 583 ya yi bayanin Annabi Ismail da Annabi Ibrahim da Nana Hajara a Makka, da kuma ginin Ka'aba na Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da suka gina Ka'aba. Ka gane? Amma babu bai magana ma zuwan Annabi Ibrahim Makka ba. Bai magana zuwan Annabi Ibrahim ya gina ɗaki a ɗakin Allah a Makka ba. Wannan daga cikin wannan hadisin ne na Bukhari nake gaya maka wannan. Ba daga Bible ba. Ka gane ko? Ba daga kuma ma Isra'iliyat ba.
Annabi Ibrahim shine ya fara asasa ginin Ka'aba ko kuma?
A'a, Ka'aba dama an gina ta kafin zuwan Annabi Ibrahim. Annabi Nuhu ma ya gina Ka'aba.
Annabi Adam ma ya gina Ka'aba. Ai tsohon waje ne. Inna awwal baitu wudi'a lin-nasi lalazi bi Bakata mubaraka. Farkon gida da muka wato sa ya zama abun bauta ga mutane, inji Allah, lallazi bi Bakata, shine a Bakka. Ina ne Bakka? Makka. Tsohon sunan Makka ne Bakka. Ai kaga Saudiya, Ka'aba tana nan an gina ta shekara 2000 kafin komai. Kafin ma ɗan adam ya fara zuwa ya zauna, Ka'aba tana nan wajen a gine.
Tana jiran ɗan.
Eh, shekara 2000. Arabia an gina ta shekara 2000 kafin zuwan kowa ma nan wajen santa Ka'aba ɗin. Kuma santa Ka'aba ba waje ne na wasa ba, saboda akwai Baitul Ma'mur, akwai masallaci wanda yake santa al'arshi ne. Mala'iku 70,000 kullun suna sakowa, kuma 70,000 kullun suna tafiya. Wannan yana nuna maka yawan rundunar Allah. Waje ne mai tsarki fa. To da haka ba Annabi Ibrahim ne ya fara gina ba, a'a, shi dai shi ya zo yi masa structure, ka gane ko, i gina shi gini mai kyau da shi da ɗansa Annabi Ismail. Wa idh rafa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ka gane ko? To shine wannan addu'ar da suka yi, Allah ya karɓa mana. Shi ɗa yana haƙa, uba yana kwaɓa ƙasa, ɗa yana miƙo bulo. Engineers ne. Su biyun su suka gina Ka'aba gini mai kyau, ka gane ko? Su suka yi setting structure na Ka'aba. Amma dama kafin su akwai Ka'aba ma, ka gane ko? An sake gina ta ma bayan ruwan dufana Ka'aba.
A wani tarihin sai wasu su ce suna ginin ma sai su ga yana tahowa daga sama. Shin me sai hancin wannan?
To ai ka san mutane za su iya faɗan abu in dai baka gani ba a cikin hadisi ko a cikin wani tarihi tatacce, ai sai ka ji kawai a mutane abin da suke faɗa. Amma dai Annabi Ibrahim da Annabi Ismaila su suka yi ginin Ka'aba, gini mai kyau irin wanda zai ansa suna gini. Amma kafin su dama akwai Ka'aba, akwai Ka'aba. Kuma Annabi alaihi salatu wasallam shi ma ya sake gina Ka'aba. Bayan shi ma an sake gina Ka'aba. Da Ka'aba ta sha gine-gine da yawa, ka gane ko, daga hannun annabawa da suka zauna a nan da kuma sahabbai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka irin waɗannan duk abubuwa ne wanda ba ka samu a cikin Bible ba. Kada su je muna faɗin tarihin Annabi Ibrahim su ce wai a Bible muka gano. A'a, ba a Bible ba ne. Kuma muna tambayar su me suke cewa ne wai game da Annabi Isma'ila. Ka san su fa ba su yadda Annabi Isma'ila ɗa ne na halal na Nana Hajara ba. Ba su yadda ɗa ne na halal na Annabi Ibrahim ba. Waya su tunda Nana Hajara baiwa ce, to kawai ɗa ne gashi nan dai kawai an haife shi. Haka suke faɗa fa.
To saboda kuyanga ce.
Eh, wai kuyanga ce, ba mata aure ba ce, haka suke faɗa. To da kawai Annabi Isma'ila suna gan kaman ba ma ɗan Annabi Ibrahim ba ne. Ba ma kaman wai legal ko kuma legitimate ɗa ba ne ga Annabi Ibrahim. Haka suke faɗa fa Kiristoci. Domin muna kiransu muƙabala. Su zo a yi muƙabala. Shin Annabi Isma'ila ɗa ne legal halattacce na Annabi Ibrahim? Su zo a yi muƙabala mana. Sannan bayan wannan akwai maganar yanka ma. Sun ce ai wannan yankan ai ba Annabi Isma'ila ba a yanka ba, Annabi Ishaq ne. Haka suka ce fa. Haka suka ce a littafin su. Mu kuma kaga a littafin mu, ka gane, duk da ba a ambaci suna ba, amma maganar gaba ɗaya tana magana ne akan Annabi Isma'il da Annabi Ibrahim. Ya bunayya inni nara fi manami anni azbahuka, ya ɗana, na gani a cikin mafarki ina yanka ka. Duk maganar ake yi tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il ɗansa. Tunda Annabi Ibrahim ya shekara 86 babu ɗa, da Allah ya ba shi ɗa sai ya jarrabe shi ya gani zai yi imani, zai bi umarni. Aka nuna ma mafarki to ya yanka shi, dan Allah ya jarrabe shi da tauhidi, ya tsarkake tauhidinsa. Sai da zai yanka ɗan, bai ma san an kawo rago ɗin ba, ka gane? Aka tsere da ɗan, shi kuma imaninsa ya cika. To su sun ce wannan jaraba wai da Ishaq akai, saboda ai wannan fansar ai wani abu ne na burgewa wanda za a alfahari da shi, a ce ai Annabi Ismail shine ya fanshi mutane da za ana yanka mutane. Da za ana yanka mutane, saboda haka Annabi Ismail shine fansar mutane. Kaga mu muna alfahari da wannan. To wannan alfaharin suke so a ce Annabi Ishaq ne ya fanshi ɗan adam gaba ɗaya, saboda ba a yanka shi ba, an yanka rago. Shi yasa suka ce a cikin Injilarsu, a Taurarsu, ai ba Annabi Ismail ba ne, ai Annabi Ishaq ne shi aka yanka a Moraya. Ka gane ko? Mu kuma mun ce a'a, Annabi Ismail ne shine wanda aka ƙoƙari a yanka a Marwa, ka gane ko, a dutsen Marwa. So da haka muna kiran su zo mu muƙabala, su zo su kawo Attaura, mu kawo Qur'ani a hada, ka gane ko? Fatu bi taurati fatuluha in kuntum sadiqin. Ku kawo Attaura a karanta ba in kun kasance masu gaskiya. Za mu yi musu proving, mu tabbatar musu da Bible din ma cewa wannan yankan Annabi Isma'ila ne da hujja ta cikin Bible, ba ma da hujja ta Qur'ani ba, ba Annabi Ishaqa ba ne. Ka gane? Saboda haka da yawa abubuwa za ga suna caccanja su.
Kuma suna magana cewa Annabi Ismail ai kaman ba ɗa bane ga Annabi Ibrahim, ɗan baiwa ne. Saboda haka 'ya'yansa ma Larabawa su ma bayinsu ne. Su 'ya'yan mowa ne, ka gane? Su kuma Larabawa 'ya'yan bora. Saboda haka su sun fi Larabawa, saboda su 'ya'yan mata aure ne, Nana Saratu. Su kuma Larabawa 'ya'yan kuyanga ne, Nana Hajara. Saboda haka da 'ya'yan kuyanga ba ka haɗa su da 'ya'yan uwar gida ba, mata aure. Saboda haka su suna ganin tunda su 'ya'yan Nana Saratu ne, sun fi Larabawa, Larabawa bayan su ne. Kamar yadda suke ganin Nana Hajara baiwa ce ga Nana Saratu, to su ma Larabawa bayi ne a gare su.
Wato har yanzu kuma Yahuda ne wa Larabawa wannan kallon.
Har gobe tunanin su kenan.
Ba kuma zai canza.
Yi mana, Alqur'ani ma ya tabbatar da wannan. Sun ce laisa alaina fil ummiyina sabil, mu ba wanda yake da wani, ka gane, dama akan mu. Haka suka faɗa, haka suka faɗa. Ai su suna ganin su ne suka fi kowa a halitta. Shi yasa aka ja suna cewa nahnu abna'ullah, mu 'ya'yan Allah ne, wa ahibba'u, kuma waɗanda ya fi so. Shine Allah ya ce da Annabi ka ga musu fa bima yu'azzibukum bi dhunubikum, dan me to kuma yake hukunta ku saboda zunubin ku in ku 'ya'yansa ne? Ai mutum ba zai hukunta 'ya'yansa ba. To da haka Yahuda suna da wannan jin kan, sun fi Laraba. Kai cewa ma suka yi duk wanda ba Bai ba, ka gane ko, a duniya kaskantacce ne. Har ta kai ta kawo sun ce Bai Hude ɗaya daidai yake da wanda ba Bai Hude ba mutum 1000.